Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa don samun sababbin.
Abinda nake so ku lura da shi gyara ne, kuma ba sani ba sabo. Idan mutum komin girmansa ya zo gurin da aka ce a bayyana ko a cikin sallah ne, sai ka asirta, ka yi tuna, ka tambayi malam me hukuncin sallah. To sai ka ga mutum ya zo ya yi shiru har a fara har a ƙare bai motsa bakin shi. Kai wane ne kai? To wajen buɗe bakin nan akwai fa'idodi da yawa. Mutum biyar ne aka musu rangwamen kar su buɗe baki a wajen wazifa. Mutum biyar. Na farko, bako kaman haka, idan ya zo yana da bai iya yadda sigan yadda suke karanta wazifa ba, an ce ya bi su sannu sannu saboda kar ya rikitar da su. Sai kuma marar lafiya wanda bai da lafiya, idan mutum ya zo yana da wani kuraje a bakinsa ko ciwon kai, shi ma an mara rangwame ya bi a hankali. Sai kuma tsoho tuku-tuku wanda ya manyanta, shi ma an ce ya bi a hankali. Sai kuma mai koyo ko yaro ƙarami, shi ma an ce ya bi a hankali. Sai mace in tana cikin gida, an yarda ta yarda ta bi jam'in wazifa, amma ba ta buɗe bakinta ba. Amma kai ƙato gende zabgege, in wani ya taɓa kuɗinka duk anguwan nan kowa sai ya ji. Amma wajen buɗe wazifa har a yi a ƙare a ci a suɗe baka buɗe bakinka ba. To fa'idan da take cikin romuwar, bari ka ji, fuskan manzan Allah ya fi duban fuskan mutumin da ya fi buɗe bakinsa. Sannan Khadir ya ga Shehu Tijjani a da'irar wazifa. Khidir sai ya ce ma ya Abal Abbas, domin Shehu Tijjani ne malamin waliyai, ya ce na ga kakanka yana sa ma wasu a bakinsu wasu wani abu kaman kwai, ban san menene ba. Sai ya ce ni ma ban san abin da ke cikin cikinsa ba, sai dai wajensa abin da aka rubuta ya ishe ka zaman duniya da lahira. Sai ce to abin mamaki, na ga ana sa ma wasu, manzo Allah yana sa ma wasu, wasu ba a sa musu. Ya ce kai ma da abinka baka buɗe bakinka ba za a sa maka. Wannan kyauta ce ta ma'arifa ta arifai sufaye. Saboda haka ina kiran yan uwa wajen buɗe baki a da'irar wazifa da rashin sakaci a wannan lokacin da muke ciki. In akwai lokacin da ya kamata a yi wazifa, babu kaman zamanin nan. Dan da can kaman sun yi wazifansu a kyauta ne. Yanzu ne ya kamata mu sa mu sayi lokacinmu da mu yi wazifa da shi. Saboda halin da muke ciki na yanzu, yanzu mutuwa ba komai ba ne. Yakunu nafsul mu'mini fi akhir zamani adallu min ash-shati. Ran mutum a ƙarshen zamani zai zama akuya sai ta fi shi daraja. Saboda haka halin da yanzu da ake ciki babu wani yanayin jin daɗi. In ba ka yi wazifa yanzu ba, kai dai ba gida kake da shi mai kyau ba, kila ma gidan aro kake. Sannan ba abincin ƙwarai kake ci ba, kullum kila ka tashi dumame kake sha da koko. Sannan kila kana wata ma baka ci kaza ba. To baka ji daɗin duniyan ba ko baka ji daɗin Allah ba. Idan dai masu kuɗi sun ƙware mu da cin naman kaji, mu kuwa mu zo mu dandale mu zauna a fadan Allah gurin Annabi Muhammadu, mu ƙware su da zikirin Allah, da yawan zikiri da istighfari da salatin Annabi. In sun fi mu da wannan duniya, to mun fi su da manzon Allah. Duk wanda ya fi ka duniya da jin daɗi walwala, kar ka yadda ya fi ka gaban Annabi. Ka yawaita salatin manzon Allah. To da haka ne sahabbai wata rana suka gwarza, suka zo suka dinga suna infaki, suna ciyarwa. Wasu suka kawo ƙara, ya Rasulullahi, waɗannan sun fi mu, ba su da kuɗi. Sai manzo Allah ya ce ku zo ku fi su da istighfari da tasbihi da zikiri. Sai suka je suka kama masu kuɗin su ko da suka gane su ma suka cafke. Sai suka ƙara kawo ƙaran su gun manzo Allah, ya Rasulullahi, kuma sun kama fa su ma yanzu suna tsaye. Ce zalika fadlullahi yuti man yasha. Saboda haka masu hankali sun gane ɗariƙa gaskiya ne. Wanda suke darbatacciya sun san halin da suke ciki. Mu a yanzu halin da muke ciki, faɗa ba namu ba ne, zage-zage ba namu ba ne. Abinda in mutum ya zage ka, ya zage ka, ya zarge ka, ya ce menene, kar ma ka shiru ma amsa ne. Idza nataqa safihu fala tajibu wa khairun min ijabatihi sukutu. Akan ka bashi amsa, ka bashi banzan bazara, shikenan hankalinka ya kwanta, ka ci gaba da abin da, domin abin da bai so yana yi ma ka mai da shi maganan banza, baka damu da shi ba, ya fi jin ciwo akan ka bashi amsa. Saboda haka babban amsar mu, mu yawaita zikirin Allah, mu yawaita son junanmu, mu yafe ma junanmu, mu haɗa tsakaninmu. Fa aslihu baina akhawaykum, kowa ya yafe ma juna dan uwa. Idan kuka ga wani matsala na shigowa tsakankaninku na gyaba da kiyayya da wani abubuwa, ku yi ƙoƙari ku haɗa kan wannan da wannan, ko ba don Allah ba, dole dole a shirya su.
Amma kar a zura musu ido, abin yayi na so ya bibiya bayan su ya zama gaba da adawa. Waɗannan su ne muke ƙoƙarin gyara a cikin zawuyoyi. Mu san waɗannan abubuwa kuma mu riƙe malamanmu, muƙaddamanmu. Wanda duk ya sake shehinsa, malaminsa, ya jiji da kansa ko kuma ya je kama wani, kamar mutumin da ya bar ubansa ne ya kama uban wani, ya zama shege. Da haka idan ka ji ɗan haƙiƙa ya ce ɗan haƙiƙa ne, to haƙiƙan ɗan haƙiƙa wanda ya sake shehinsa.